من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau muna ɗaya ga watan Sha'ban, wata na takwas daga cikin watannin Musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Ci gaba da karatunmu na littafin Shekul Islam, wato al'aqidatul abin nan, a littafin al'aqidatul Wasitiyya, littafin Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu, sharhin Muhammad ibn Salih al-Usaimin. Muna cikin magana akan mafatihul ghaibi, wato muna magana akan sifanto Allah da ilimi, cewa Allah ya sifantu da sifa ta ilimi. Ilimin Allah kuma ba ilimin kowa ba ne daga cikin talikai, ilimi ne na tun azal, ba a yi lokacin da babu ba, kuma ilimi ne mai zama har abada, ba za a yi lokacin da babu ci ba. Sannan kuma la ya atarihi na kasun, wani naƙasi ba zai gita ma ilimin Allah ba, na mantuwa ko rabkana ko makamancin shi. Sannan ya san komi, ba wani abu ya sani ba, komi da komi ya sani. Wannan ilimin Allah da ya hakan. To akwai mafatihul ghaibi guda biyar waɗanda mun karanta guda biyu daga cikinsu. Inna Allah indahu ilmu sa'ati, sanin alkiyama shine na farko. Wa ya'lamu wa yunzilu al-ghaitha, sabkar da ruwa da sanin sadda za a sabka shine mabudi na biyu. Na uku ne insha Allah za mu karanta, wato sanin abin da ke cikin mahaifa. Allah ɗaya ne ya san abin da a cikin mahaifa. Wa ya'lamu ma fil arham shine mala ya ce asalisu ilmu ma fil arhami. Abu na uku, sanin abin da a cikin mahaifan ne, mahaifan ne. Al arhamu jam'u rahimin. Allah shi ya san abin da a cikin mahaifai, mahaifai na mutane da na dabbobi da sauransu da tsuntsaye, duk abin da yake haihuwa ko yake yin kwai, to Allah shi ya san abin da a cikin mahaifaci. Liqaulihi wa ya'lamu ma fil arhami, Allah yana sanin abin da ke cikin mahaifin ne. Wannan ya zo cikin Suratul Luqman. Ai ma'ana arhamul inasi, wato mahaifan mataye, mahaifin nan mataye na komi, na mutane da ba mutane ba. Fa huwa azza wa jalla ya'lamu ma fil arhami, shi Allah azza wa jalla yana sane da abin da ke cikin mahaifin ne na kowa. Ai ma fi butunil ummahati min bani adama wa gairihim. Allah ya san abin da a cikin cikin iyaye mata, tun daga mutane har abin da ba mutane ba daga cikin sauran dabbobi. Dabbobi ne na gida, dabbobi ne na daji, kiyahu ne, tsuntsaye ne, duk abin da a cikin mahaifa kowa na mataye, to duk Allah ya sani. Wa muta'alliqul ilmi Amun, abin da ilimin Allah ya ratayo gare shi gamamme ne, komi da komi ne, bi kulli shay'in, ga komi. Don haka fala ya'lamu ma fil arhami illa man khalaqaha azza wa jalla. Babu wanda ke sanin abin da a cikin mahaifin ne sai wanda ya halicci mahaifin nan da abin da ke cikinsu, shi ɗaya ya sani. Don ilimin Allah, abin da ilimin Allah ya rataye gare shi da abin da a cikin mahaifa duka ne, ba wani abu ya sani ba cikin, a'a, duk komi, duk abin da a cikin mahaifa. Fa in qulta, mala ya ce in kace yuqalu al'ana, a yanzu zamanin gada ake ciki ana cewa innahum saru ya'lamuna dhakara min al-unsa fi rahim. Da za ka ce ai yanzu ga ci gaban da aka samu ga fasaha ta zamani ana iya gano abin da a cikin mahaifa na zaman shi namiji ko mace. To fa hal hadha sahihun, shin wannan abu ne ingantacce? Shin wai abin da ka yiwa ne a samu gane abin da a cikin mahaifa cewa namiji ne ko mace? Naqulu inna hadha al-amra waqa'a wala yumkinu inkaru. Sai mu ce to wanga al'amarin dai ya riga ya abuku, kuma musun shi bai yiwa a ce a'a ba zai yi ba. Sai dai mi, lakinnahum la ya'lamuna dhalika illa ba'da takawinil janini wa zuhuri zukuratihi wa unusatihi. Amma su waɗanda ke hasashe su faɗi cewa abin da a cikin mahaifa namiji ne ko mace ne, dangane da wasu alamomi da suke amfani da shi, kuma wani bi a dace ya zama haka nan, to ba a cewa eh sun sani ɗin, ko a ce a'a ba sani ba a yi musu. To amma yaushe ne sun ka sani su? Lakinnahum la ya'lamuna zalika illa ba'da takwin al-janin. Ai ba su san da haka ba sai bayan an halicci shi tayin, sai bayan halitta ta ya sun ga sani. Amma sadda yana mani kwana 40, kamin ya zama sarin jini kwana 40, kamin ya zama tsoka kwana 40, to a wannan lokacin komi ƙaryar likita bai yin wani hasashe da zai cewa namiji na ko mace. Ashe yaushe ne suka amfani da wasu alamomin da suka gane abin da a cikin mahaifa namiji ne ko mace? Sai bayan ya zan halitta ta mutum tukuna, sai bayan ya zan halitta. Amma sadda suna mani ba su faɗi, ba su sani ba maniyin ga namiji ne zai kasance ko mace. Sadda ya juya bayan kwana 40 koma jini, jinin nan namiji ne zai a halitta shi ko mace, ba su iya ganowa. Sadda ya koma tsokar nama kwana 40 ɗin nan ba su iya ganowa. Ashe yaushe ne sun kasan abin da a cikin mahaifa? Daga baya ne. To shi ko ilimin Allah ya yi ƙarfi haka nan. Sadda Allah ya sa cikin ya san abin da ya sanya. Salla Allah ya sa namiji ya sadu da mace, maniyin shi ya shiga cikin mahaifarta, to yana nan maniyin shi Allah ya san me zai halitta da maniyin, namiji ne ko mace, Allah shi ya sani. Da ya koma saren jini kwana 40, shi Allah ya sani namiji ne ko mace. Har ya koma tsokan nama, Allah ya san namiji ne ko mace. Amma su ba su san zai zama namiji ko mace ba, hasashen su zai iya nuna musu komi ba, sai bayan da Allah ya kammala halitta ta cikin cikin watai, sannan suka iya hasashe su ce cikin nan bisa ga alamomin da suke amfani da shi namiji ne ko mace ce. Wani lokaci a yi daidai, wani lokaci kuma a saba ma hasashensu. Kaga ashe ba ilimi ne gare su na hakikanin gaskiya ba, cikakken ilimi irin na Allah ba. Ba sani ba sai bayan an mai da shi halitta. Sannan kuma walil janini ahwalun ukhra la ya'lamunaha. Sannan ba shi kadai ne ba, ai shi tayin nan da a cikin ciki Yana da wasu halaye da zai kasance zuwa gare shi, ai ba su sani ba. Halaye ne na gaba, ai ba su sani ba. Daga bakin sadda suka yi hasashen namiji ne ko mace, wasan sadda za a haife shi Allah ɗaya sani. Ko sun yi hasashe sun ce lokaci kaza, hasashen ba tabbas gare shi ba. Sai dai wani bi lokaci a yi musadafa ya zan daidai, wani lokaci kuma a saba ma haka na a haife shi kamin lokacin da suka ce, wani lokaci kuma sai bayan lokacin da sun kasa sai a haifi yaron. Kuma wani lokaci a haife shi namiji bayan sun ce mace ce, wani lokaci a haife mace bayan sun ce namiji ne. Kaga ashe ba sani na sun kai ba. To amma shi Allah ya san sanda zai sabko, zaman da zai yi cikin mahaifar bai ƙara minti 1 daga lokacin da Allah ya ɗiban mai. Da lokacin ya yi, ko kaka ko kaka hitowa zai da cikin wani, sabkowa zai yi. Allah ya san sanda zai sauko, ba ƙari ba rage. Sannan in ya sabko, me a ajalin shi, kwana nawa zai yi shi wannan tayin bayan ya sauko yana da kwana nawa zai yi a duniya, awa nawa zai yi, kwana nawa zai yi, shekara nawa zai yi. Duk likitan da a duniya ba zai iya baka wannan labarin ba. Arzikin da zai amfani da shi, wani likita ne ya sani? Aikin da zai yi duniya har ya koma, wani likita ya sani? Fari za a haihe shi ko baki za a haihe shi, wani likita ya sani? Zai zama ɗan aljanna ko ɗan wuta, wani likita ya sani? Mai arziki ne ko talaka ne, zai rayu talaka ko mai arziki, wa ya sani in ba Allah ba? Mukamin da zai riƙa har ya bar duniya, zai zama kaza, zai zama kaza lokaci kaza, wa ya sani in ba Allah ba? Ashe wa ya'lamu ma fil arhami ta Allah ta shi kadai. Kwacce ya sani ƙarya ke, Allah ɗaya sani. Tun daga farkon abin da a cikin mahaifa, tun ɗiga shi yana mani, har zuwa hitowar shi, har zuwa mutuwar shi, har zuwa shigar shi kabari, har tasowar shi daga cikin kabari, har shiga da yau ta ko aljanna, shi Allah duk ya riga ya san wannan. Kuma ya sa alƙalami ya rubuta Lauhul Mahfuz. Kuma ba wanda ya san wannan ba Allah ba. Don haka magana wa ya'lamu ma bil arham ta Allah ce shi kadai. Walil janini ahwalun ukhra la ya'lamuna. Ai tayi jaririn da a cikin ciki yana da wasu halaye a gaba gare shi wanda ba san ba, duk masu hasashe ba sani ba. Wala ya'lamuna mata yanzil, ba san sanda zai faɗo da cikin ciki ba. Wala ya'lamuna idza nazala ila mata yabqa hayyan, in ya sabko da cikin ciki ba san kwanukan da zai yana raye ko watannin da zai ko shekarun da zai yana raye ba, lokacin da zai zauna yana raye ba sani ba. Wala ya'lamuna idza nazala ila mata yabqa hayyan, in ya sauko da cikin mahaifa an ka haihe shi, to ba su san gwargwadon zaman da zai yi a duniya yana raye ba. Ko sun sani? Akwai mai faɗa maka cikin likitoci? Wala ya'lamuna hal yakunu shaqiyan aw sa'ida. Sannan duk masu hasashe ba san shin zai zama shaƙi taɓaɓɓe ɗan wuta ko mai arziki ɗan aljanna zai kasance. Ai duk ba sani ba, amma shi Allah ya riga ya sani, kuma an rubuta ga Lauhul Mahfuz. Tun yana cikin inda ce an rubuta. Allah zai aika mala'iki a cikin ma zai umarce shi da abubuwa guda huɗu: rubuta ajalin shi, rubuta arziki ne, rubuta aiki ne, rubuta cewa dan aljanna ne ko dan wuta. Tun yana cikin cikin inna shi duk Allah ya sa mala'iki ya rubuta wannan. Kuma abin nan dama yana ta rubuta a Lauhul Mahfuz. Wannan tafsilin shi ɗaya ne aka yi. Kun san akwai at-taqdirul, wato at-taqdirul awwal, at-taqdirul al-azali, tun azal Tun sadda Allah ya halicci lauhul, ya halicci alƙalami, tun ran nan Allah ya bashi umarni ya rubuta. Ya ce, me zan rubuta? Ya ce, rubuta duk abin da zai kasance har alkiyama ta tsaya. Don haka na gaba ɗaya an riga an gama. To amma akwai tafsili, za a cikin cikin inna mutum za a rubuta yana ciki. Sannan akwai na shekara, cikin shekara Allah zai yi tafsilin abubuwan da zai gudanar wannan shekarar. Al'ami duk akwai wannan at-taqdirul hauli. Waɗannan duk tafsili ne ga wancan taqdiri na farko wanda Allah ya halicci alƙalami ya ce ya rubuta. Me zai rubuta? Ya ce ya rubuta komi da komi wanda zai faru har alkiyama ta tsaya. Wannan shine am, kuma shine al'azali. Duk wani takadiri da zai zo tafsili ne ga wancan, tafsili ne na shekara za a yi a Lailatul Qadar. Duk abin da zai gudana wannan shekara za a zo a rubuta. Allah zai budget ɗin abubuwan shi waɗanda za su gudana a wannan shekarar. Wanda zai mutu za a rubuta, wanda za a haifa za a rubuta, wanda zai azurta za a rubuta, wanda zai ciyata za a rubuta, wanda zai zan basarake za a rubuta, wanda zai zan gwamna za a rubuta, wanda zai sauka za a rubuta. Kowa da kowa abin da zai gudana a wannan shekarar gaba ɗaya a Lailatul Qadar za a budget ɗin shi. Sannan kai kuma naka na kanka, in kana cikin cikin inna ka, ran da ka cika wata 4 da kwana 10, ran nan za a kaddara a yi budget ɗin duk abubuwan da za su gudana gare ka, naka na kanka, har ka mutu, har alkiyama, har shiga wuta ko aljanna. Ashe kaga babu wani wanda zai ce ya san halayen ciki, abin da a cikin ciki duka, ba wani wanda zai ce haka nan. Illa dai in za su yi hasashe sai su ce sun yi hasashe namiji ne ko mace ce. Amma abubuwan da za su biyo bayan in ma an haihe shi, ba su za a haihe shi ba. Me zai biyo bayan haihuwar shi, sadda zai zauna kamin ya mutu, ba su sani ba. Me a arzikin shi, ba su sani ba. Me a ƙarshen rayuwa ta, shaƙi ne ko sa'idi ne, ɗan aljanna ko ɗan wuta, ba su sani ba. Amma duk Allah ya sani. Ashe babu wanda adda cikakken sanin abin da a cikin mahaifa tun da farko har ƙarshe ba Allah ba. Wa ya'lamu ma fil arham. Wala ya'lamuna hal yakunu shaqiyan aw sa'idan. Sannan wala ya'lamuna hal yakunu ghaniyan am faqira. Kuma ba su sani ba, shin zai zama mawadaci ko talaka zai kasance? Ban sani ba. In talaka ne zai rayu cikin talauci, ba su sani ba. In mai arziki ne kuma zai samu arziki, ba su sani ba. Amma shi Allah ya sa an rubuta arziki ne tun yana cikin cikin inna shi. Wa ya san kenan abin da a cikin mahaifa sani na gaskiya, na tabbas, shine Allah. Wa ya'lamu ma fil arham. In talaka ne Allah ya sani, in mai wadata ne Allah ya sani, in basarake zai zama Allah ya sani, in zai zama gwamna Allah ya sani, in zai zama shugaban ƙasa Allah ya sani, duk wani mukami da zai riƙa Allah ya san zai bashi. Ila ghairi zalika min ahwalihi al-majhula, har zuwa ga wani wannan daga cikin halayen abin da a cikin ciki wanda yake abin jahilta, ba wanda ya sani ba Allah ba. Idan aksaru muta'allaqat al-ilmi fima yata'allaqu bil ajinna majhulun lil khalq. Kenan dai sai mu ce mafi yawan abin da ya ratayu ga ilimi, ga abin da ya ratayu ga jariran da a cikin cikkuna, to majhulun lil khalqi, talikai ba su san su ba. Majhulun lil khalq, abubuwan da sun ka ratayu ga ɗan da a cikin ciki, mafi yawansu talikai duk ba su sani ba. In akwai masu ɗan hasashe su ɗan gano wani abu, ɗan kaɗan ne za su gano, kamar cewa wannan namiji ne ko mace, da hasashen lokacin da za a haihuwa ya zan gaskiya ko bai zan gaskiya ba, a dace ko ba a dace ba da hasashen su. Har ma zaman shi namiji ko mace hasashe ne, ko a dace ko ba a dace ba. Don haka mafi yawan abin da ya ratayu ga abin da a cikin mahaifa, ilimin haka nan, wannan abin jahilta ne ga talikai. Mafi yawan abin da ya shahi jariran da a cikin ciki, talikai ba su sani ba. Don haka ne Allah ya ce wa ya'lamu ma fil arham.
Fa saddaqal umum, fa saddaqal umumu fi qawlihi, don haka gamewa ga cewa Allah wa ya'lam ma fil arham ya zan gaskiya. Kenan Allah ɗaya ne ya sa abin da a cikin mahaifin. Ko ka ce ka san kaza, to ba cikakken ilimi gare ka ba. Ko ka ce ka san namiji ne ko mace, ba cikakken ilimi ba ne. To nan ɗaya an ka tsaya, in ka san namiji ne ko mace, ina magana arzikin shi, ina magana kwanukan da zai yi a duniya, ina magana ranar da zai sauko daga cikin mahaifa, ina maganar zama ne ɗan aljanna ko ɗan wuta, ina maganar zama ne mai arziki ko ainihin talaka, ina maganar rayuwa ta jahili ko malami, ina maganar zama ne zai riƙa mukami kaza da mukami kaza. Duk ka sani? Ai baka sani ba. Ashe abin da ka sani game da shi ɗan kaɗan ne. Talikai ban san komi ba ga abin da a cikin mahaifa, sani na tabbas. Don haka Allah ya game wa ya'lamu ma fil arham, shi ɗaya ya san abin da ke cikin mahaifin ne, Allah ɗaya ya sani. Arrabi'u, abu na huɗu daga cikin mafatihul ghaibi wanda Allah ɗaya ya sani, ilmu ma fil ghadi, sanin abin da zai faru gobe. Wasu abin da zai faru gobe Allah ɗaya ya sani. Wa huwa ma ba'ada yawmika. Me ake ce magado? Yinin da zai zo bayan yinin gana ka da kake ciki, abin da zai zo bayan yinin ka da kake ciki, shi aka ce magad. To Allah ɗaya sa abin da zai faru gobe. Liqaulihi wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, rai bata san me za ta aikata ba a gobe, ma za ta kasibu gada, bata sani ba. Wa hadha miftahul kasbi, wannan mabudi ne na su aiki fil mustaqbali, nan gaba, kamar yadda mutuwa take mabuɗi ga ainihin shiga lahira. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamu, kamar yadda yake alƙiyama ita ce mabuɗi ga lahira gaba ɗaya, alƙiyama shiga lahira. Kamar yadda yake wato abin da a cikin mahaifa kasancewar tayi, to farko ne, mabuɗi ne game da rayuwar shi ta duniya, mabuɗi ne. Ilmu ma fil gadi wa huwa ma ba'da yawmika, liqawlihi wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan, wa hadha miftahul kasbi fil mustaqbal. Wannan shine mabuɗin aiki a nan gaba, mustaqbal. Wa idza kana al insanu la ya'lamu ma yaksubu li nafsihi, in har mutum bai san abin da zai aikata ma kai ne ba, abin da zai yi da kai ne, fa adamu ilmihi bima yaksubuhu ghayruhu aula, balle ya san abin da wani zai yi. In dai abin da za kai kai kanka baka sani ba, to ina ka san abin da wani zai aikata maka ko wani zai yi? Don haka ilimin gobe sai Allah, Allah ɗaya san gaba. Kai kanka aikinka na gaba baka sani ba, gobe me za kai baka sani ba. Iyaka dai ka ƙudurta gobe za ka tafi kasuwa, gobe za ka tafi wuri kaza, gobe za ka tafi gona, gobe za ka yi kaza. Wannan ƙudurtawa ne, niyya ce kai, amma sanin cewa abin zai gudana ai baka sani ba. Lakin law qala qa'ilun ana a'lamu ma fil gadi, da wani zai ce ai ni na san abin da a gobe, ni na san abin da zan yi gobe, don me sa azhabu ila al makan al fulani, zan je kasuwa gobe, ko zan je gona gobe, ko zan je ziyarar yan uwana gobe, ko zan zo wuri kaza gobe. Kaga yana iya cewa ai ni na san abin da zan yi gobe, wuri kaza zan dai. To sani ne wannan. Au aqra'u, ko kuma gobe zan karanta alqur'ani. Kana da ƙuduri, kaya ne, gobe za ka karanta alqur'ani hizo 5 ko 10. Au azuru aqaribi, ko zan ziyarci yan uwana gobe, zan zo wajen yan uwana in ziyarce su. To fa naqulu qad yajzimu bi annahu sayama, sai mu ce eh, yakan yi yanke a zuciyar shi gane shi cewa lalle abin nan da ya faɗa yi ne zai yi. To amma walakin yahulu bainahu wa bainal amali mani'un, amma kuma sai wani abu mai hanawa sai ya zo ya gitta mishi ya hana shi wannan aikin. Niyya ta kai niyya ga mutum, zartarwa ga Allah.
Ba duk abin da ka yi niyya zai gudana ba. Ka yi niyyar gobe za ka tai kasuwa, da yawa abin da zai iya gita ma ya hana ka zuwa kasuwa gaba ɗaya. Daɗa ko na alkhairi ne ko na sharri ne, Allah dai shi sa abin da zai gita ma wanda zai hana ka abin. Ko wani komi yana iya zama. Za ka tai makaranta, da yawa wani abu zai zo ya gitta maka ya hana zuwa makarantar taka gobe, ya hana ka. Baka san abin da zai zo wanda zai iya hana ka ba. Iyaka dai kayi niyyar aikin nan za ka yi shi gobe. Don haka Allah ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa insha Allah. Gakka yadda ka ce gobe kaza zan yi, sai ka ce insha Allah. An hana ka ce za ka yi kaza baka ce insha Allah ba. Saboda haka don kayi niyya cewa za ka yi kaza gobe, babu tabbas ga kai. Tunda abin ba gare ka yake ba, gudanarwar, ikon gudanarwar ba gare ka yake ba. Ƙudurtawa ce da niyya an ka baka dama ka yi, to kayi babu tabbas abin ya gudana. Don haka wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, rai bata san abin da za ta aikata gobe ba, balai haka san abin da wani zai aikata, balai haka san abin da wani zai aikata maka. Kai kanka aikin ka baka san wanda za ka yi ba. Wannan ilimin Allah ne, kuma kowa ya san wannan. Abu nawa ka tashi amma wani abu ya hana ka yin shi kuma baka yi shi ba, kai ka sani yayi. Na ko so in yi abin nan kaza, daɗa komi na Allah zai gida ma, ko da ko mantuwa da sai dai Allah ya mantar da kai. Inna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Don Allah shi ka sha maka ci tsakanin mutum da zuciya ne. Abin da kai yi niyya a hana kai ne, sai gaba ɗaya a mantar da kai wannan abin, ko a ɗauke hankalinka ga wani abu wanda ba shi ba. Sai lokacin da ya hurce sai ka ci ka wallahi ko na mance na yi ne in yi kaza. To wanda adda zuciya ya sha maka ci tsakaninka da ita, saboda haka mani'i ya zo ya gitta ya hana kai. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, kowace rai bata san me za ta aikata ba a gobe nan gaba. Gobe daɗa balai jibi, balai jibi waccan, balai baɗi. Daga bakin yau yanzu gana ka san abin da ka yi, amma da an hurce yanzu shaidar gada kai baka san me zai gudana ba. In an jima me zai faru baka sani ba. Yanzu ga mu cikin dare, yanzu zuwa 12n dare me zai faru wa sani. Zuwa ƙarfe 1 na dare me wasu abin da zai faru. Zuwa safiya fitowa alfijiri wasu abin da zai faru gare shi. Wayuwar gari a gobe a wayi gari wasu abin da zai faru gare shi, ko shi abin da zai yi da kai ne, balai abin da wani zai yi mishi, balai abin da Allah zai kawo mishi, ko na ciwo ko na mutuwa ko na me, ba wanda ya sani. Alkhamisu ilmu makanil mauti. Na biyar cikin mafatihul ghaibi, sanin bagiren mutuwa. Wasan bagiren mutuwa shi ba wanda ya sani in ba Allah ba. Allah ɗaya sai ina za ka mutu. Ka dai san inda kake zaune kana rayuwa, amma ba tabbacewa nan za ka mutu. Ka samu kanka kana Sokoto, ɗan Sokoto ne ko kuma kai zuwa kai ko na aka haye ka, amma ba ka da tabbacewa Sokoto za ka mutu ko Najeriya za ka mutu. Wa ma tadri nafsun ma bi ayyi ardin tamut. Rai, kowace rai bata san a wace ƙasa ce za ta mutu ba, a wani gari za ka mutu baka sani ba. Ma yadri ayyu ahadin, ay ahadun hal yamutu fi ardihi. Wa ma yadri ay ahad, ai ɗai mutum guda kowane ne bai san hal yamutu fi ardihi, zai mutu a ƙasar shi, aw fi ardin ukhra, ko a wata ƙasa zai mutu. Yana na a Sakkwato rashin lahiya za a ta taso mai a ce an yi Ingila da shi asibiti. Yana Ingila sai a ce kai Allah karɓi abi ne, ko an yi Jidda da shi, ko an yi ina da shi, ko an yi Abuja da shi, ko an yi da ƙasar gaba ɗai, an yi wata ƙasa, an yi Ingila da shi, ko an yi Jidda da shi, ko an yi Amerika da shi, ko ina.
Fi ardi islamiyya, fi ardin islamiyya aw ardin kafirin ahluha. Shin ƙasar musulunci za ka mutu ko ƙasar da mutanen nan suke kafirai? Ƙasar musulmi za ka mutu ko ƙasar kafirai? Baka sani ba. Ƙila kana cikin rashin lafiya, saboda kana mawadaci ko kana da 'yan uwa masu kuɗi, sai a ɗauke ka a yi ƙasar kafirai da kai, saboda su mi sun yi kayan aiki, asibitocin sun yi kayan aiki, ba a ko ƙara maka rayuwa. Saboda haka ana tahiya da kai can, ba a dawo da kai ba, ko a dawo da gawarka, ka mutu can kan mutu. Wala yadari hal ya mutu fil barri aw fil bahri. Kuma mutum bai sani ba, shin zai mutu ne a sararin ƙasa inda ba ruwa ba, koko cikin gulbi zai mutu? Ƙila yana cikin jirgin ruwa ya mutu ciki, ko kuma ya faɗo jirgi ya kife da shi ya faɗi cikin ruwa ya mutu. A sarari inda ba cikin ruwa ba zai mutu, koko cikin ruwa? Kuma duk mutum bai sani ba. Aw fil jawi, ko kuma a sararin sama. Yana yawa ka mutu sararin sama, cikin jirgi. An ɗauke ka daga cikin jirgi za a Ingila da kai, kamin a kai can kana cikin jirgi ka mutu, sai a sauka da gawarka. Ko an dawo da kai da asibiti a Ingila, an ɗauko ka cikin jirgi, kana dawowa kamin a kawo gida ka mutu, sai a saukar da gawarka. Guda nawa an kai? Mutum ya mutu cikin jirgi, jirgin sama, fil jawi, a sararin sama. Mutum nawa suka mutu a sararin sama? Kai baka sani ba, kana cikin wanda zai mutu a ƙasa ko a sararin sama za ka mutu cikin jirgi, baka sani ba. Wa hadha shay'un mushahadun, wanga ko abu ne wanda ana ta gani ne yana faruwa. Ana ganin wani cikin jirgin ruwa yake mutuwa, ana tafiya cikin ruwa. Ana ganin wani faɗawa yake cikin ruwa ya mutu. Ana ganin wani yana mutuwa ne a sarari inda ba cikin ruwan ba. Ana ganin wani yana mutuwa a cikin jirgin sama, a cikin sararin sama. Duk waɗanda suna faruwa ana gani. Don haka, wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamut. Rai, kowace rai bata san a wace ƙasa za ta mutu. Wala yadari bi ayyi sa'atin yamutu. Sannan mutum bai san wace sa'a ce zai mutu ba. Sa'ar da za ka mutu cikin da baka sani ba. Li'annahu idza kana la yumkinuhu an yadari bi ayyi ardin yamutu, don ko in mutum bai yiwa gare shi san ƙasar da zai mutu, wa huwa qad yatahakkamu fil makan, wanda yakan iya hukunci ga kan shi ga bagiren da yake, cewa shi adda ikon ya tafi ya bar wannan wurin, ya bar wannan ƙasa ko ya bar wannan garin. To amma wacce mashiga gare shi ga yinin da zai mutu ko sa'ar da zai mutu? In dai bai san wancan ba, garin da zai mutu, wanda yake shi da kai ne ka iya tashi ya tafi garin, yana iya zama ne a garin su, amma garin nan da zai mutu ko ta kaka sai ya tafi can ya mutu can, kuma bai san shi ba. To ina ce ga sanin cewa lokaci kaza zai mutu? Fa kazalika la yadri bi ayyi zamanin wa sa'atin yamut. Haka kuma mutum bai san wane yini na, wani zamani ne, wace sa'a ce, ƙarhe 1 na dare ko ƙarhe 2 na dare ko ƙarhe 3 na dare ko ƙarhe 4 ko ƙarhe 10 na dare ko ƙarhe 11 na dare ko ƙarhe 1 na rana ko 11 na rana ko mi, babu dai wanda ya sani. Gaka ce ai lahiya lau nike. Lahiya lau kake, mutum nawa ya mutu yana cin abinci ko yana dariya ko yana hira? Mutum nawa ya mutu yana sallah? Yana sallah. Saboda haka kaga mutum bai san garin da zai mutu ba, bagiren da zai mutu ba. Kamar haka kuma bai san zamanin da zai mutu ba, wace sa'a, bai san yinin ba, bai san watan ba, bai san shekarar ba, bai san sa'a ba, ƙarfe nawa, bai sani ba. Fa hadhihi al-khamsa hiya mafatihul ghaib.
Mala ya ce waɗanga guda biyar da an ka faɗa, inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Waɗanga abubuwa guda biyar mafatihul gaibi, hiya mafatihul gaibi, su ne mabuɗayan gaibi. Mabuɗayan gaibi, mafatihul gaibi ko mabadi'ul gaibi ko khaza'inul gaibi, duk an wasara da wannan. Taskokin gaibi ko mabuɗayan gaibi ko kuma mabadi'ul gaibi, su a farko farkon abubuwan gaibi. In mutum bai san cewa bai san lokacin da alkiyama za ta tsaya ba, to ina ce ga sanin wuta ce makoma ta ko aljanna ko kuma makamancin wannan? Ina ce ga sanin shi ga hawan siraɗin shi da makamancin su, yadda za a karkare? Ai bai san yadda za a karkare ba. In bai san sadda za a saukar da ruwa ba, Allah shi ka saukar da ruwa, ba shi ka saukarwa ba, ina ko zai sanin sa'ad da ruwa zai sauka? Ina zai sanin yawan ruwan? Ina zai sanin inda za su sauka da inda ba su sauka? Amma shi Allah duk ya sani. Shi ka saukar da ruwan, ya san lokacin da zai saukar da su, ya san gwargwadon yawan da zai saukar da su, ya san abin da zai faru in sun ka sauka, ko su zan ambaliya su yi ɓanna su halaka mutane da gidaddaji, ko kuma su zan ‘yan kaɗan waɗanda suke. Shi dai Allah duk ya riga ya san wannan. Amma in ba Allah ba wanda ya sani. To waɗanga mafatihul gaibi ne guda biyar, Allah ɗaya san su. Allati la ya'lamuha illa Allah, waɗanda ba wanda ya san su in ba Allah ba. Wa summiyan mafatihul ghaibi li'anna ilma ma fil arham miftahun lil hayati dunya. Don ko sanin abin da a cikin mahaifin ne wani mabuɗi ne ga ainihin ita rayuwa ta duniya. Rayuwar duniya ina take faruwa? Daga halittar ɗa cikin cikin uwarshi zuwa zama kwana 40, kwana 40 guda uku, sannan za a busa mai rayuwa. Kaga farkon rayuwar duniya kenan. Ya hito ya sabko cikin rayuwar ta duniya ake. In ya sauko ya zauna, ga ayyukan da zai yi, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Tun da bisa ga rairahen da ya kai, har bisa ga tashin da ya kai, har bisa ga faɗuwar da ya kai, har bisa ga kashin da ya kai, har bisa ga fitsarin shi, har bisa ga kukan da ya kai, har bisa ga dariyar da ya kai, har bisa ga zama ne ban uwa ta, so nawa uwa ta za ta goya shi. To Allah ya riga ya san wannan, uwa shi ma bata sani ba. Farkon rayuwar duniya kenan, abin da a cikin mahaifa, sanin abin da a cikin mahaifa. Kaga cikin mafatihul ghaibi kenan, mabudin rayuwar duniya. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasubu gada, rai bata san abin da za ta haifa aikata ba a gobe. Miftahun lil amalil mustaqbal, shi kuma mabudi ne ga aikin nan gaba. Da bakin sadda kake yanzu kana shaida, to nan gaba me ka sa abin da za ka yi? Duk yanzu ga muna wurin karatu, in muka tashi kamin wasu ma abin da zai faru kamin mu tashi da karatun, ai ba wanda ya sani. In mun tashi da karatun zuwa gida, wasu abin da zai faru ga hanya ba wanda ya sani in ba Allah ba. In an tafi gida an kwanta, wasu wanda za a tashi da shi gobe da wanda ba za a tashi da shi ba, wasu wanda zai tashi lahiya lau da wanda za a waye gari na asibiti, ba wanda ya sani. Wasu wanda za a kawo miliyan 100 gida ne bai sani ba, Allah da ya sani. Kila miliyan 100 za a kawo maka, sai baka sani ba ai. Me za ka samu na alkhairi, me za ka samu na sharri, duk baka sani ba. Ma za ta kasu gadar, rayuwar gaba baka sani da za ta kasance ba. Alkhairin da za ka samu da alkhairin da zai same ka da sharrin da zai ka samu ko ya same ka, duk Allah ɗaya ne ya san shi. Kaga cikin mabuɗayen gaibi kenan. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, rai bata san a wacce ƙasa za ta mutu ba, wani gari. Shi ko miftahun li hayatil akhirah, wannan shi ko wani mabuɗi ne ga rayuwar lahira. Farkon rayuwar lahira ita ce mutuwa. Wanda ya mutu ya ƙare rayuwa ta duniya, sai ta ina? Rayuwar barzakhu. Daga barzakhu kuma sai lahira. To da mutum ya ƙare rayuwa ta, ya shiga ƙaramar Karama alkiyama kenan. Man mata qad qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu alkiyama ta tsaya, alkiyama karama kenan kamin babban. Kaga farkon rayuwar lahira mutuwa. Li'anna al-insana idza mata dakhala alam al-akhirah. Don ko idan mutum ya mutu ya shiga yanzu cikin halittun lahira yake, ya tashi daga cikin halittun duniya ya koma cikin halittun lahira, rayuwar barzakhu zai yi. Daga nan kuma sai tashin alkiyama, sai rayuwar alkiyama. Wasa baka bayanin ilmin sa'a, bayanin ilmin alkiyama ya riga ya gabata. Wa tanzilul ghaisi, da kuma saukar da ruwa, shi ma bayanin shi ya gabata. Fatabayyana anna hadhihi mafatih, ya bayyana waɗanga mabuɗayye, kulluha mabadi'un li kulli ma wara'a, duk mabuɗayye ne na abin da zai zo baya gare su. Sanin abin da a cikin mahaifa mabuɗi ne ga rayuwar duniya, somawar rayuwar duniya kenan. Sanin lokacin mutuwa ko inda za ka mutu mabuɗi ne ga rayuwar lahira. Inna Allaha alimun khabir, Allah masani na wanda ya san ciki da wajen al'amari, khabir ya san ciki da waje. Sun maƙala azza wa jalla wa ya'lamu ma fil barri. Mun nan za mu tsaya ko? To.